Abubuwan da ya kamata musulmi ya yi a goman farko na watan Zulhijja wato suna da yawa, amma daga cikinsu da akwai azumtan kwanaki 9 tun daga farkon shiga Zulhijja har zuwa kwana 9. Mutum ya azumci wannan kwanakin, dan an samu daga Sayyidatuna Aisha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci waɗannan kwanakin. Sannan kuma yawan aikata ayyuka na alkhairi, sada zumunta, sadaka, karatun Ƙur'ani da abubuwan da aka san yana jawo yardan Allah, domin kwanaki ne da Allah yake ruɓanya lada ga waɗanda suka aikata aiki mai kyau. Azumtan ranar Arfa ɗin kansa da kuma wato yin lahiya ga wanda Allah Ubangiji ya bashi iko. A wannan kwanaki 10 ne kwanakin ibadan aikin hajji, wanda mun san aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda 5. Ranar Arfa yana da falala da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumtan ranar Arfa, annabi ya ce Allah zai gafarta wato shekaran da yake gabanin arfan da shekaran da zai zo a bayan arfan. Har yanzu hadisi daga Jabiru Ibnu Abdullahi al-Ansari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu ayyamikum yawmu Arfa, mafificin ranakunku gaba ɗaya shine ranar Arfa.